An zana Musa mai sana'a a birnin Kano, gwanin barkwanci da jahilci. In yana magana kowa sai ya kyalkyale. Mai sana'a nishadi, an zane shi babu damuwa. An zane Musa mai sana'a a birnin Kano, gwanin barkwanci da jahilci. In yana magana kowa sai ya kyalkyale. Mai sana'a nishadi, an zane shi babu damuwa. Daga kishiyar kwana har zuwa Sabon Gari, an zane Musa ya fito na rayuwarsa har gwiwa. Rigarsa ta yage amma fuska da annuri kamar biri. Ya ce, "Uwar gida, yau fa sana'ar ta Musa." In ya fara zance da muryar nan tasa ta musamman, babu wanda zai zauna feshe kusa faɗuwa. Ko da kana da haushi ko ba shi da takura fa, in ka ji an zane Musa, damuwar ka ta kusa karkarewa. An zane Musa mai sana'a a birnin Kano, gwanin barkwanci da jahilci. In yana magana kowa sai ya kyalkyale. Mai sana'a nishadi, an zane shi babu damuwa. Wani lokaci dan kasuwa, wani lokaci dan dako, amma kullum dai baki baya shiru. Ya ce ai harkar nan ta wata daban ce a duniya. In ya hango kuɗi sai kaga idanu sun girma. Yakan yi acting din tsoho ko kuma saurayi mara kunya. Yana fada, yana dariya, yana nuna mana gaskiya. A cikin wasan kwaikwayo an zane shi ne jagoran hauka. Kano ta san da zamanka, Musa mai sana'a. Muryar an zane ta barkwanci tana shigowa baya.
Haba mallam, ai ni sana'ata ta daban ce, ba kowa ke ganin ta ba sai mai rabo.
Daga Kannywood ta burin na haske, Musa dan asali mai nishadantar da talakawa. Ba girman kai ba nuna isa rayuwa. Kowane shi ne muddin dai za a yi dariya. Muna maka fatan alheri da karin ɗaukaka. An zane Musa, gwanin birnin Dabo. Kano ta Dabo tumbin giwa. Kowa ya zo ya sha kallo. An zane ne ke nishadantarwa. Musa na mai sana'a. Sana'ar ta wata daban ce.